رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتاني في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu kamar yau muka zauna bara a irin wannan rana ta 20 ga watan Rabiul Awwal, yadda wannan maulidi ana yin sa 20 ga wata. Yau gashi muna Alhamis, rana mai daraja kuma dare mai daraja, daren Juma'a, wanda in mun duba wannan littafi da za mu duba a yanzu za mu ga cewa a irin wannan dare aka samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau 20 ga Rabiul Awwal, hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ce daidai da 5 ga watan Oktoba na miladiya 2023. Muna wannan gida mai albarka, gidan jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan unguwa ta Cikaji, a wannan ƙaramar hukuma ta Sabon Gari a Zaria kenan, jihar Kaduna ta Najeriya. Ga malamai da yawa, shahanai da muƙaddamai da dukkanin sadatu da dukkanin jagorori. Duk wanda ya zo gurin taron manzon Allah babba ne, dan sai da Allah ya zaɓe shi a cikin al'umma manzon Allah da Allah ya ce: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." To a cikin zaɓaɓɓu ɗin, duk waɗanda za su dinga kai kawo a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yardaddu ne, zaɓaɓɓu ne. Saboda haka Allah mun gode. Akwai malamai da dama a wannan guri wanda an neme ne ɗan jagwalgwala abin da ya sawwaka daga cikin wannan littafi wanda yake kissanta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan littafi na Alfaid Ahmadi, talifi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To tare da ainihin takaitawa, ba sai mun ja kalmomin larabcin ba, za mu kalli nassoshin cikin littafin mu ci gaba da abin da ya sauka fassara shi da Hausa. Maulana Shehu Islam ya fara da sunan Allah da rahama mai jin ƙai, kuma ya ce shi ne ɗan Alhaji Abdullahi. Ya faɗi sunansa, zallar sunansa, ba tare da ya danganta sunan da shi malam ba ne ko shi ustazu ba ne, ballantana ya ce shi shehi ne. Wannan babi ne na tawaku'u wanda Shehu Ibrahim yake nuna mana, kuma yana koyi ne da sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inda tawaku halin manzon Allah ne. Za a ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu a kodayaushe za ka ji na fa'ahil li Ibrahima in dama haka za fa'ahil li Ibrahima in lam tudariki, yana faɗa zallan sunansa. To haka ɗin ma ya faɗa a wannan littafi. Ga ya ce baya gushewa, kullum yana ɗimauta a cikin jamala ta Ubangiji da jalalar Allah. Ya ce wannan littafin shi ake kiransa kwaranye, wato ba Ahmadi. Asalin sunan Ahmadu sunan manzan Allah ne, Bushara Isa kenan. Sai Allah ya sa jikan manzan Allah shine Shehu Shehu Ahmad Tijani ya ci albarkacin wannan suna, kuma wannan suna ya yi tasiri na asarare a jikin Shehu Ahmad Tijani. Idan mun gangaro mu da silsilar mu take intisabi da Shehu Malam Tijani ɗan Usmanu, sai mu ga to wannan sunan shi ma ya yi tasiri a jikinsa, tare kuwa da sauran jami'a ƙaranuhu, su ma kowa ya samu abin da ya samu. Shi wurin ya ce wannan kwaranya ne na manzan Allah, wato da kwaranyan daga manzan Allah yake. Ko kuma idan ka ɗauka kwaranye ne na Shehu Ahmad Tijani, shi ko kwaranyan Shehu Tijani daga manzan Allah yake. Ayyuka annani khalifatu Tijani mawhibatan min Ahmad al-Adnani. Wato shi halifa Shehu Tijani Da abin da ya samu daga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani daga manzon Allah. Ya wannan littafi kenan. Ya ce yana magana akan kisar haihuwar Annabi Muhammadu. Ya kawo cewa godiya ta tabbata ga Allah da harshen martaba wanda yake tattaro sunaye da siffofi da dukkanin makamai da halaye da dukkanin tajalli na Ubangiji da kamala. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda Allah ya samar da shi tun kafin ya samar da samammu, wato farkon halittar Allah manzan Allah. Shi ya faɗa a cikin diwanin sai yana fa awwalu khalqin lahi nuru Muhammadin wa anna li asraril ladzina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzan Allah. Wannan haske na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga sauka a cikin tsatsanni waɗanda suka sallama wa Allah. To abin da wannan littafin yake nunawa kenan, cewa Allah ya samar da manzan Allah saboda ya samar da halittu ta cikin haka daga ainihi na kai tsaye tun kafin samuwar halittu, kuma Allah ya sanya wannan haske na manzan Allah ya zama shine ainihi na samuwarsu, shine dalili a bisa samuwar halitta. Shi wani Islam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi tun a yayin da Annabi Adam yake tsakanin ruwa da tabo. Kai bari ma dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun Annabi Adamu babu shi, ba ma maganar ruwa ba maganar tabo. Saboda haka nake gode wa Allah godiya ta hamdu da godiya ta shukuru. Ina shaidawa Allah shi kaɗai yake, ba abokin tarayya a gare shi, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kuma ina shaidawa hakika Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shehul Islam ya kawo salatul fati a nan saboda sirrin salatul fati da ya kawo ta sau tara a cikin wannan wato tattaunawa a sirrin manzon Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shehul Islam ya ce bayan haka yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da wannan haske na shugaban samammu, ya nufin ya samar da shi a cikin halitta wacce take mai jini da tsoka, mai tafiya, mai zama, kuma ta cikin haka a cikin ɗan ya samar da halitta a cikin karamcinsa, sai ya ƙagi wannan haske na shugaban Malam Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya halicci hijabai, kafin halicci al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, sai ya sanya wannan haske na manzon Allah ya zama ginshiki na haske yana tambihi ga Allah tun kafin Allah ya halicci abin da ake kira lu'ulu anya, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu da shekara 200,000. An karɓi hadisi daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib karamallahu wajahu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a farkon abin da Allah ya halitta haskensa, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah ya halitta haskensa kafin ya halicci sammai da kasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaiman da Annabi Musa da Annabi Isa, tun kafin haka da shekara 624,000. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Farkon hijabi shine hijabi na kudura, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 sunansa hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hijabul kudura shekara 12,000 yana tambihi yana cewa sarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki. A cikin hijabul azama shekara 11,000 hasken annabi yana tambihi yana cewa sarki ya tabbata ga masanin ɓoye da abu da ya fi ɓuya.
A cikin hijabul minna shekara 10,000 hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi yana cewa sarki ya tabbata ga madaukakin sarki abin ɗaukakawa. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 yana tasbihi yana cewa sarki ya tabbata ga mai tausayi mai jin kai. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi yana cewa sarki ya tabbata ga wanda yake dawwamanne wanda baya gushewa. A cikin hijabul karama shekara 7,000 yana tasbihi yana cewa sarki ya tabbata ga masani goni Allah kenan. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa sarki ya tabbata ga ma'abokin mulki maɗaukaki. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa sarki ya tabbata ga ubangijin al'arshi mai girma. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa sarki ya tabbata ga Allah da godiyarsa, sarki ya tabbata ga Allah mai girma. A cikin hijabul rufi'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki a tsarkakewa. A cikin hijabar da'a shekara 1,000 yana tasbihi, wato shekara 2,000. A cikin hijabar rufi'a shekara 3,000 ne. A cikin hijabar da'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake gabatacce na tun azal. A cikin hijabar shafa'a shekara 1,000 hasken manzo Allah yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mamallaki abun bauta. Ga wasu baitoci na wata gasida ta babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa Abbas dan Abdul Muttalib, ya yabi manzon Allah da waɗannan baitoci guda bakwai, yana cewa ya Rasulullahi, ka yi tsarki tun kafin halitta, ko tun kafin haihuwarka, ko tun kafin shari'a. Duk wannan an fassara shi da min qabliha, wanda shine matsala'in wannan kasida. Ka yi tsarki tun kana cikin inuwoyi na aljanna, tun ana ajiye ka a cikin tsatson Annabi Adamu da mahaifar na Hawwa'u a lokacin da suke ɗan faraganye, kuma ka sauka a garuruwa a lokacin da ba mutum ne ke mai jini da tsoka ba, kuma ba gudan jini ba, bari dai abin tsarkakewa ne kai. Ka hau jirgin nan na annabi Nuhu a lokacin da ruwan tsufana ya hallaka gunkin Nasaru, ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim, kana cikin ruwan Annabi Ibrahim, kana koye, kana kewayawa a cikin wannan wuta, ga shi ba ka konewa ya Rasulallah. Ana ciro ka daga tsatsanni na mazaje tsarkaka zuwa mahaifa ta mataye tsarkaka. Idan wasu halittu sun wuce sai ka bayyana a cikin wani sabon zubi, har dai gidan nan mai tattarowa ya tattaro ka a gidan Shindifa, wacce mata ce ta Iliyasu kakanka, ta haifi gwarazan Larabawa. Hakika ya Rasulallah, a yayin da aka haife ka, ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da haskenka. Mu ma ta cikin irin wannan haske muke kukawa, muke nema a cikin kogin shiriya, muke shiga cikin kogin shiriya. Wani mai waƙe ana kiransa Ibn al-Khatib ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga wasu baitoci guda biyu nasa, yana cewa ya zaɓaɓɓen kasantattu tun kafin a halicci Annabi Adamu, tun lokacin da ba a buɗe halittu ba, yanzu wani abin halitta yana nufin ya ƙure a yabanka ya Rasulallah, bayan ku Allah ya riga ya yabe ka. Wato ina ishara ne zuwa ayan nan ta Allah da yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Yanzu kenan ai babu wani mutum wanda zai ce ya ƙure a cikin yabanka. Maulan Mushe Ibrahim ya ce ni ma sai na yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan baitoci, na ce har abada ba kuna suna tashin ƙanshi da yabanka ya fiyayyen wanda mala'ika Jibrilu yake kai kawo zuwa gare shi. Ya zaɓaɓɓen kasantattu tun kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne. Hakika an rasarwa da manzan Allah kini, ta ina za a sami kinin annabi ko makamancin annabi bayan tun farko Allah ya yi nufin ɗaukakar manzan Allah? Shine badaɗin Allah na hakika, shine mai zance da Allah na hakika, shine ruhin Allah wanda ya tsarkaka da kadaituwa, shine mai bishara manzan Allah, shine mai gargaɗi, shine ruhin kasantattu ɗin nan. Kai, mamakin ɗaukakar manzan Allah, mamakin tsarkin manzan Allah, shine wanda ake tawassali ya kawo ɗauki, ya kawo ɗauki. Manzan Allah shine mai karamci. Baiwar manzan Allah shiriyar wannan halitta.
Kuma shi ne wadatuwar wannan halitta. Ya yawaita da yawa a cikin asaru da akabaru, an shayar da gajimare da sirrin fuskar manzon Allah. Wannan shine zaɓaɓɓe, taskar halitta, shiryar halitta. Farin wata ne sha kallo wajen haske idan ka nemi shiryarsa. Zaki ne ba gaba da gaba ba idan ya je dagar yaƙi. Kogi ne wajen baiwa. Shewaran ya ce kai a yi manzan Allah wa yake magana farin wata ko zaki ko kogi, ai annabi duka ne. Waɗancan kuwa da zaki da farin wata da kogi ai wani yanki ne, to idan ana duka wa yake magana gutsire? Saboda haka idan mai balaga yana so ya ƙure a yaban manzan Allah, ɗan kaɗan mai balaga ne samu, domin annabi Allah ne kaɗai ya san manzan Allah. Ya zaɓaɓɓen kasantattu, yau ga wani bawa ya zo fagacin ku, ya zo farfajiyar ku, shine Barhama, cece shi cikin abin da yake rowowa, ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa a gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Mafi tsarkin salati da taslimi a jajjere a jajjere su tabbata ga abin zaɓi wanda nake neman kwaranyowar baiwarsa. Tsiran Allah da aminci ɗin da tabbata ga alayen manzon Allah da sahabbansa, matukan mai kira ya yi kira ya ce ya fiye yin wanda mala'ika Jibril yake kai kawai zuwa gare shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa yana mai magana da Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, yace farkon abin da Allah ya halitta haske na ne, daga haske na Allah ya halicci komai. Ga hadisi nan daga Sayyidina Umaru dan Khattabi, Allah ya kare da gare shi. Wata rana suna tattaunawa da manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ya Umaru, shin ka san ni ko waye? Amsa dai Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilayhi, shine amsa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya san shi sai Allah. Shine manzon Allah ya ce da Sayyidina Umaru, ni ne wanda Allah ya halicci haske na kamun komai. Wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na, ba dan alfahari na faɗa haka ban ji manzon Allah. Babban alfahari na a kira da bawan Allah. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lauhil mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken maganai daga haske na, hasken hankula wanda yake kawo nan halitta daga haske na, hasken ma'arifa wanda yake cikin zukatan mu'minai daga haske na. Ba dan alfahari ya faɗi wannan ban ji manzon Allah. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne saboda dalili na ne Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ba su alƙawarin cewa idan na zo suna cikin zartar da annabta da risala za su zama sahabbai na, kuma za su ba da labarin zuwa na zamani bayan zamani. Tuna inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yayin da Allah ya riƙa alƙawarin annabawa, ya ce yayin da na ba ku littafi da annabta, sannan sai ga gagarumin manzo ya zo kuma yana mai gaskatawa daga cikin abin da na ba ku na alamominsa da siffarsa, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Annabawa suka tabbatar wa Allah cewa za su yi imani da manzon Allah. Allah ya faɗa daga mai faɗa yana cewa kun yi shaida cewa zaɓaɓɓiyar halitta ta wanda na tantance shi shine Ahmadu, cikamakken annabawa, shugaban manzanni, masoyan ubangijin halittu, shine hujjar Allah akan halitta gaba ɗaya. Kun riƙe wannan alƙawari mai nauyi, kun riƙe wannan alƙawari mai ƙarfi. Annabawa suka ce sun riƙe wannan alƙawari. Allah ya ce to ku shaida, ina daga cikin masu shaidawa, hakika zaɓaɓɓiyar halitta ta wanda na tantance shi shine Ahmadu, wanda ya juya baya yana daga cikin waɗanda suka fita daga umarnin Allah. Annabawa ba za su fita daga umarnin Allah ba, bari dai kaɗai ana tona tsakuwa ne saboda aya ta ji tsoro. Annabawa aka gaya haka, to ya wanda bai kai haka ba kenan? Duk wanda ya zo bai sallama manzon Allah ya yi asara. Wato fa hayyin da gairar waƙafar badin uhumila, inji Shehu. Duk rayuwar da babu annaba a cikin fankoci shine manzo Allah ya ga sai na Umar cewa haka aka yi. Ba ana alfahari da haka ba, babban alfahari na aka kira da bawan Allah. Ga hadisi na sai na Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, yake cewa.
Wata rana gani ga manzon Allah, sai na ce ya Rasulullah, ina neman a gaya min wani abu, na ba da fansar babata da babana. Ya Rasulullah, me Allah ya fara halitta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halitta hasken annabinka kafin komai. Wannan haske ya dinga kewayawa a kudurar Allah. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko lauhin mahfuz ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko ƙasa ko rana ko farin wata ko wani aljini ko mutum. Yayin da Allah mabuwaye da ɗaukaka ya so halitta halitta, sai ya kasa wannan haske na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a gida huɗu. Kasan farko alƙalamin kudura, na biyu lauhul mahfuz, na uku al'arshi. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko mala'ikun da suke da kira al'arshi, na biyu kursi, na uku aka halicci ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko sammai, na biyu ƙasai, na uku aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko hasken muminai, na biyu hasken zukatansu shine sanin Allah, na uku hasken ɗebe kewa, ita ce kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shehul Islam ya kawo baitin sa nan inda yake cewa dukkan salati da dukkan taslimi na dukkan da ɓangare su tabbata a bisa wannan abin zaɓi zaɓaɓɓe wanda ya zo daga cikin jama'a farare, su ne Larabawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shawar Islam yake cewa Allah ka sanya mu saboda alfarman manzon Allah mu zama hadiman manzon Allah, masoyansa, masu taimakon sunnarsa, masu taimakon tafarkinsa, ka kare mu da karewa da kyau manzon Allah daga dukkanin tsarmakatai da dukkanin bala'o'i da musiba da dukkanin aibi da damuwa da bakan ciki, domin rahamarka ya mai jin kan masu jin gai. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin ya halicci Annabi Adamu, ya samar wa da Annabi Adamu matuƙar girma, domin ya halicce shi da kudurarsa, ya kusa masa rai, ya yi wannan haske a bayan Annabi Adamu alaihi salam. Ya umarci mala'iku su yi sujada ga Annabi Adamu kamar yadda Alƙur'ani ya hakaitar. Allah ya zo da Annabi Adamu a cikin aljanna, mala'iku suka tsaya sau sau suna kallon wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adamu ya ce da Ubangiji, ya Allah, me ke ga mala'ikun nan suka tsaya sau sau a bayana ne suke kalla? Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda zan fitar da shi daga roƙanka, kuma shi ne cikakken annabawa, shugaban manzanni. Idan Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi gaba ɗaya. Annabi Adam ya ce ya Ubangiji, ina roƙon alfarma a sanya min hasken nan a inda mala'iku za su tsaya su dinga gaba da gaba da ni, ina kallon su suna kallo na, ba sai sun juya min baya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ciro wannan haske ya sanya shi a goshin Annabi Adamu. Mala'iku suka tsaya a gaban Annabi Adamu suna kallon su gaba da gaba sau sau, suna masu jin daɗi da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana haskakawa a goshin Annabi Adamu kai ka ce rana ko farin wata. Annabi Adamu ya ce da Ubangiji, ya Allah, ina roƙon alfarma ni ma a bani rabo cikin inda zan dinga ganin wannan haske, a sa min shi a gaba da zan dinga gani. Aka ciro wannan haske aka sanya shi a ɗan yatsa manuni na hannun damar Annabi Adamu. Annabi Adamu idan yana tasbihi, wannan ɗan yatsa shi ma yana tasbihi na hannun damarsa, shi za ka sanya wa ɗan yatsa abin yin tasbihi. Annabi Adamu ya ce ya Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken ne bayan wannan hasken? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabban wannan annabi, shine hasken Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu. Hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsa na tsakiya, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa na kusa da ɗan guri, hasken Sayyidina ainihin Abubakar a ɗan yatsa tsakiya, na Sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan guri, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa na ɗan guri, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa na jikin Annabi Adamu alayhi salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shawar Islam ya ce Allah ka sanya mu saboda alfarman manzon Allah daga cikin zababbu ababen zaɓi, ka sanya mu daga cikin rundunar taimakon addinin nan naka, ka kashe mu a bisa soyayyar wannan annabi abin zaɓi, ka tashe mu ka tattaro mu a cikin tawagar sahabban nan nasa a cikin matsayi mafi ɗaukaka. Haka dai hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba, ana ciro shi daga tsatsanni tsarkaka na mazaje da mahaifa tsarkaka ta mataye, tun daga Annabi Adamu zuwa annabi Shisu, zuwa annabi Idrisu, zuwa Annabi Ibrahim badabin Allah, zuwa annabi Ismail, zuwa tsarkakan mahaifa. Babu wata mahaifiya wadda za ta ɗau ciki da manzon Allah a ce ta taɓa yin lalata, ba taɓa yi ba. Allah ya ɗarkake silsilar manzon Allah, babu wani abu na katobar jahiliya da ta samu sirrin manzon Allah, tun daga Annabi Adamu har zuwa Sayyidi Abdullah, tun daga Nana Hawwa har zuwa Sayyida Amina, tsarkakewa da sirrin annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ni fa an aiko ni a cikin tsarkakan ƴaƴan Annabi Adamu zamani bayan zamani, babu wani dangi da zai rabu gida biyu sai na kasance daga cikin mafi tsarkinsu. Imam al-Busiri ya fara a cikin Hamziya yana yaban manzon Allah, yana cewa ba ku gushe ba a cikin koyon kasantattu, ana zaba ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza, babu wani zamani na fatara yankewar annabawa manzanni da su tafi sai sun bayar da labarin zuwanka ga sauran mutanen su annabawa ɗin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To tunda kariya Allah ba manzo Allah shi Ibrahim anan sai yake cewa Allah mu ma saboda darajar wannan haske da ka kare na manzon Allah, Allah ka kare mu daga dukkan mai batarwa, son zuciya ko son rai ko shedani ko wata duniya, har dai mu samu tsarkakar ka tabbatacciya ta hakika da tsarkakewa nan taka cikakkiya, mu samu sirrin ka abin ɓoye wannan da ilimin nan abin wato taskacewa. Allah ka amsa mana haka har dai bayyana jikin manzon Allah na ƙasa, ma'ana jiki da ɗauka kenan, jikin ya kusa bayyana cikin halitta. Ta kawar fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi arman muqaddasa jinshi Ibrahim a wani baiti kenan. To Allah Tabaraka wa ta'ala da so haka sai ya haskaka wannan haske na manzon Allah a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa mahaifin manzon Allah wanda ake kiransa Abdullahi dan Abdul Muttalib wata rana ya yi bacci a farfajiyar haramin Makka, sai ya yi mafarki ya ga sarƙoƙi guda huɗu farare suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya sarƙa ta tinkare da sama, ɗaya ta zama bishiya koriya mai ganye lib lib lib. Amma ahalin sama da ƙasa sun zo suna shan inuwa da wannan bishiya. Da gari ya waye, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tambayi masu fassara mafarki, yaya magana mafarkin nan nasa? Suka ce tabbas gaskiya fassara mafarkin nan naka, wanda ahalin sama da ƙasa za su sallama masa, za su imani da shi, shi za ka haifa kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Yayin da Allah ya so ya ciro wannan haske daga jikin Sayyidi Abdullahi walidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah sai ya motsa zuciyar mahaifin manzon Allah akan ya yi aure. Bayan kwada mataye kyawawa masu dukiya son kowa kin wanda ya rasa sun nemi ya aure su saboda kyawun jikin da Allah ya bashi. Kai bari ma akwai wata bai hudiya da ta ga wannan haske a jikin Abdullahi ɗan Abdul Muttalib take cewa zo kai lalata gani da ni zan baka adadin raƙuma waɗanda aka fashe ka da su, su ne raƙuma 100. Saboda mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wata waƙi'a wanda an fashe shi da raƙuma 100, yake cewa a'a, ni da in yi lalata gara na mutu. Halal ba gagara ce wani ci gaba da bayyano halal. Ɗa yana kare amincinsa ne da addininsa, to yaya kike nema na da irin wannan aiki na alfasha? Ana nan ana nan kwana da kwanaki, mahaifin manzon Allah sai yake gaya mahaifiyarsa, wato kakar manzon Allah kenan, Wanda ake kiranta Fadima, kamar yadda mun sha bayani a nan, sunan kakar manzon Allah ta wajen mahaifi sunan ta Fadima, sunan kakar manzon Allah ta wajen mahaifiya sunan ta Fadima, sunan mahaifiyar Sayyidina Aliyu sunan ta Fadima, sunan yar manzon Allah Sayyida Fadima Albatul kenan. To shi Abdullahi dan Abdul Muttalib yake gaya wa mahaifiyarsa cewa ki nema min ya ma abociyar daraja da dangi mai matsayi a cikin waɗannan Larabawa. Ta yi cikin ta dudduba ta bincike, babu wata mace ma abociyar kwarjini da jamala da kamala da daraja da dangi maɗaukaki sai Sayyida Amina yar Wahab. Ita aka duba bayan ita wannan mahaifiya ta Abdullahi ta ce Allah ya ma albarka, sai aka nemi wannan aure aka aurawa Sayyidi Abdullahi Sayyida Amina yar Qurayshawa ce, shi ma ba Qurayshi ne. Saboda haka aka yi wannan aure a cikin watan Rajab, aka yi wannan aure kuma aka ɗau cikin manzon Allah a cikin watan Rajab a daren Juma'a, Alhamis kenan da daddare. A lokacin da su ɗau ciki an yi mata bishara cewa ta ɗau ciki da shugaban halittu, shugaban farko da ƙarshe. An karɓa daga Sa'ad ɗan Abdullahi at-Tustari yana cewa yayin da Allah ya nufin ƙaddara hasken manzon Allah sirrinsa a cikin mahaifiyarsa a dare ne na Rajab, kamar da muka yi magana, daren Juma'a, Allah ya umarci mala'ika Ridwanu mai gadin aljanna ya buɗe aljannar Firdausi. Mai kira ya yi kira a sama da ƙasa, mala'ika kenan, yana ku saurara, ku saurara, hakika wannan haske abin taskacewa, abin koyewa wanda annabi ne yake cikinsa, annabi Muhammadu, yau ya tabbata a cikin Sayyida Amina a wannan dare, kuma a cikin ta ne halittarsa za ta cika, kuma zai fito zuwa ga duniya yana mai bishara, yana mai gargaɗi. An karɓa hadisi daga Ka'abul Ahbar, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗin sama da ƙasa da dukkanin guraren ƙasa, ana cewa hakika hasken nan abun ɓoyewa wanda ma'aikin Allah yana ciki ya tabbata a cikin wannan dare a cikin Sayyida Amina, aljanna ta tabbata gare ta. Sai ga shi an waye gari gumakan duniya duk sun kikkife, da Qurayshawa suna cikin yunwa da fari da talauci da wahala, sai arziki ya zo musu ta kowane ɓangare, bishiyoyi suka ɗau kore, amfanin gona ya yawa, aka samu albarka. Da kansu suka sanya wannan shekara ta lokacin cikin manzala shekarar buɗe da walwala. Ga hadisi na Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara da gare su, ya kasance yana daga cikin alamun ɗaukar cikin Sayyida Amina da ce da manzon Allah, kowace dabba a cikin gidan Qurayshawa sai ta yi firici, ta yi magana cewa na rantse miki da Ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. Babu wani gado daga cikin gadajen masu mulki na duniya a wannan zamani sai da yawa ya gari ya kai dabbobin gabas sun yi yamma suna bishara, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu, suna bishara lokacin cikin manzon Allah. Haka nan halittun cikin ruwa su ma ka dinga suka dinga irin wannan kai kawo, suna kara kaina, suna farin ciki. Haka dai aka dinga sai da Amina bai bishara, ana kira a sama, ana kira a ƙasa, ana cewa ku yi bishara, hakika bayyanar baban Kasim ta kusa mai gamammiyar albarka. An karɓa daga sashin malamai, sai da Amina ta ce yayin da su suke da manzon Allah a cikin wata Rajab ɗin nan, ta ga wani mutum mai kyakkyawar fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce kai wane ne? Sai ce ni ne baban mutane gaba ɗaya, Adamu kenan. Na ce me kake nufi? Sai ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban mutane, alfaharin Larabawan Rabi'a da Mudar. Sai da Amina ta ce a yayin da wata na biyu ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya manzan Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne shi su. Na ce me kake nufi? Ya ce ki bishara ya Amina, ki farin ciki, hakika kin ɗau ciki da mabocin Alƙur'ani da hadisi. A wata na uku wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Idrisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A yayin da wata na huɗu ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa Amince tabbata gare ka ya masoyin Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Nuhu. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika ta ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar wani mutum ya shigo da zuwa gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Hudu. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma, ranar firgici ga kafirai, rahama ga muminai. A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya ramar Allah. Na ce kai wane ne? Ce ni ne Ibrahim badaɗin Allah. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi maɗaukaki. Yayin da wata na bakwai ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya wanda Allah ya zaɓe shi. Na ce kai wane ne? Ce ni ne Isma'il wanda aka fashe shi da babban yanka ɗin nan mai girma. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi kyakkyawa mai rinjaye. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓa biyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Musa ɗan Imrana. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukarwa da Alƙur'ani. A wata na tara, wata Rabiul Awwal kenan, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah. Kusatuwa ta kusata gare ka ya manzan Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Isa ɗan Maryam. Nace to me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa, manzo abin kambama darajojinsa. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي
إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شو إسلامي yayi tawassuli da waɗannan bisharori da ake wa sai da Amina, yana cewa ya Ubangiji ka faranta manzon Allah rai cikin abin da muka rubuta na wannan littafi da abin da muka karanta ɗin nan, ka ba mu saboda albarka waɗannan bisharori a cikin dukkanin kiftawa da dukkanin hararowa, kai mana baiwa ya wanda al'amarin sai yake tsakanin kaulasan da mu'ara, ya wanda yake cewa da abu kasance kasance. An wato Ibn Ishaqa ya rawaita hadisi, sai da Amina Allah ya kare da gare ta ta ce ni fa ban gane na ɗau ciki ba ma, kamar yadda mata suke laulayi ko amai ko wani rashin lafiya ko marmarin wani abu, duk ban ji wannan ba. Kawai dai na ga bana al'ada ne. Sai wani mutum ya zo min tsakanin bacci da faɗake, abin da ake kiransa waƙi'a, ya ce shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa. Da ta zo da haihuwa ta ta kusa, ya ce shi wannan mutum ya sake bayyana gare ni cikin bacci, waƙi'a kenan tsakanin bacci da faɗake, ya ce idan kin haifa abin haihuwar nan, ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hassada, ki sa masa suna Muhammadu. An rawaita a shekarar da aka ɗau ciki da manzon Allah, maza aka dinga haifa saboda girmamawa da rakiya ga manzon Allah. Sai da Amina ta ce yayin su ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daren Juma'a dai, kamar da aka yi magana a watan Rajab, babu wani gida a Makka sai da haske ya sauka saboda Muhammadu nuru ne. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin ne yazo, shine sai na Rasulullah. Kowane gida a Makka sai da haske ya sauka. Daga cikin watannin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin mahaifiyarsa, katangun Kisra sun girgiza. A wata na biyu kasantattu suka cika da bishara. A wata na uku ƙoramar Sawata ta tsaya cak ta daina gudana. A wata na huɗu sirruka koyayyu suka bayyana ga sai da Amina. A wata na biyar ƙoramar Sawata ta kafe karkar. A wata na shida wutar Farisa shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, amma ta mutu saboda ga annabi nan ya taho. A wata na bakwai gininnika na sarkin Kisra suka tsatsage, kambin kansa na hular sarauta sai ya faɗi. A wata na takwas baƙin ciki da damuwa ya cika sarkin Kisra, kai sai da abin ya ja shi ya tambayi wato masana a cikin Yahudawa da bokaye, wai me yake faruwa ne? Suka ce kai, haihuwar ɗan adana da ce ta kusa, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Daman yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da kuma littattafan da aka baiwa annabawa, shi ne wanda za a sako da Ƙur'ani.
A daren farko a wata irin wannan na Rabi'ul Awwal, sai da Amina ta ce farin ciki ya tabbata gare ta da dukkanin murna. A dare na biyu aka ba ta bishara za ta samu burinta. A dare na uku aka ce da ita, ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyanmu, hamdu da shukuru. A dare na huɗu sai ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim a cikin mafarkinta, ya sake dawowa dai Annabi Ibrahim, saboda kaka ne na manzon Allah a nasaba. Yana cewa ki yi farin ciki ya Amina da wannan annabi maɗaukaki ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida sai farin ciki da murna ya tabbata bai yanke ba a gare ta. A dare na bakwai kuwa sai hasken yarda ya sauka gare ta, wadatuwa ta lulluɓe haka. A dare na takwas sai ta ji harshen farin ciki da murna yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata. Hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara arzikinta da wadatuwa suka bayyana gare ta. A dare na goma ta ji amo da diriri da sauti da murya ta mala'iku suna godiya ga Ubangiji, suna yabo, suna kirari. A dare na 11 dukkanin wahala da gajiya suka bar sai da Amina. A dare na 12 sai ta ji alamar abin da ke cikin nan nata shine zai sauko cikin farin ciki da murna bayyanar manzon Allah kenan. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين. Wani mushawar Islami wasu arif anami yake tawassali da waɗannan bisharori da wannan matsayi da sai da Amina ta taka albarkacin wannan ɗa da za ta haifa wanda ba taɓa yin irinsa ba. So yake cewa Allah ka sanya wannan annabi abin girmamawa, masoyi, abin kanmu da darajoji, ya zama shine abincin ruhinmu, ya zama abincin jikunanmu a cikin addini da duniya da lahira. Allah ka sanya mu ne mafiya samun babban rabo a cikin rabon da manzon Allah ya kawo, cikin shuhudi da manzon Allah, cikin magakwar jinin manzon Allah, har abada ya zama da babu hijabi tsakanin mu da ganin manzon Allah, ko da da kiftawar ido daga zamani daga cikin zamanna, ya ma abocin ɗaukaka da girma. To yayin da naƙuda sai da Amina ta zo ta kasance a cikin gida ne ita kaɗai, sai ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi ƙirjinta, sai dukkan tsoron ta riga ya tafi, sai aka kawo mata abin sha fari da ta sha, shikenan haske maɗaukaki haskaka gare ta. Sai ta ga wasu mataye dogwaye kyawawa, kansu ɗaya a wajen tsawo, sun yi kama da mata irin na Banu Abdulmanaf, to wato sun zo sun kewaye ta. Sai ta ce a'a, ta ina kuka san da ni ko kuwa? A wata ruwaya sai dai ta ce kakki damu, ni ce Asiya wannan mumina wanda Allah ya gina min gida a aljanna. Ɗaya kuma ta ce Maryam yar Imrana, wato mahaifiyar Annabi Isa kenan. Ragowar waɗannan matan kuwa hurul ini ne suka zo su karɓi sai na Rasulullah. Sai da Amina ta ce sai na ga wani dibaji fari abin shimfiɗawa, shimfiɗa ce an tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wasu mazaje masu kama da kamar su mala'iku ne a sufar Larabawa, daman akan yi haka. Saboda haka a hannunsu akwai suntula, ɗan ƙananun finjali, ɗan kofina ko kuma ɗan butoci na azurfa a hannunsu. Sai da Amina ta ga wani garke na tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta, bakunan tsuntsayen na zumar ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina Allah ya yi mata hijabi gaba ɗaya, ta ga tutoci ababen kafawa guda uku, an kafa su, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa ta akan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta yi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ku miƙe akan daga gaban ku saboda girmamawa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man ahabbahu Allah wa ijtaba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azal wa nabba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريق المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكب الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكأس والروح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والربا.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والصلة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجنة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمعة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهجوء والسحر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحسب والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوقر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والعلاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكز الصديقية العظمى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت دلال كلة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف والوضيع والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من أزمات الضيق والهراء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويوتقنا وأهلنا وإخواننا وأحبتنا من نار الذي فيها شديد الحر والوهن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أعالي فراديس منزلة عالية الرتب والدرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Wannan mawkifi ne na istijaba. Tsayawa a karanci wannan kirari da taslimi ga manzon Allah da tawassuli. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ya bar mu da ƙaunar ahlu baitihi da sahabbansa, dukkanin bayan Allah na gari. Allah ya mana su samu Najeriya da ta zaman lafiya. Allah albarkaci jihohinmu. Ba jihar Kaduna ne Allah ya ba mu albarka da tabbata a cikin jihar Kaduna, kuma da tabbata da arziki a jihar Kano da sauran arewacin Najeriya. Allah ya dawo mana da kwanciyar hankali da ganin tsoro na sace-sace da kashe-kashe da harbe-harbe da duk wani abu na rashin jin daɗi. Allah ya ɗauke mana su albarkar manzon Allah. Tsada da ake fama da ita a rayuwa, Allah ya rangwanta mana. Allah ya sa duk inda za mu shiga mu shiga lafiya, mu fita lafiya kuma sai na Rasulullahi. Wannan gida na sharifai, Allah ya ƙara musu albarka. Idan da aka rasa a gidan, Allah ya musu rahama, ya jidda musu rahama, ya ƙara haɗa kan mutanen gidan da wannan unguwa gaba ɗaya alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah, dukkanin bukatun wanda muka faɗa da wanda muka faɗa ba, da wanda muka sani da wanda muka sani wani ɗaya, Allah ka haɗa mu da su. Wanda suke tawassuli, suke kamun kafa da mu akan lamarin bukatun su na alkhairai, Allah ya biya mana bukatun mu, ya biya mana nasu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Zan ne ga abun magana ga shi jagora ko waɗanda zan su mana addu'a insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kowa ya ce alhamdulillah. Ya ce alhamdulillah. Babu abin da za mu ce da ya wuce mu ce alhamdulillah. Wanda ya zo wannan wuri na nesa da na kusa, Allah ya biya bukatarsa. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa da abokan arziki da maƙota na kusa da nesa duka, Allah ya kowa sa kaiya da alkhairi. Allah ya biya bukatun kowa wanda aka rasa a wannan unguwa da wannan gari gaba ɗaya. Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya biya buƙata. Allah ya saka da alkhairi. Gida.
Fatiha wa salatul Fatiha. Wanda
Shehi namu Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya kai shi gida lafiya, Allah ya albarkaci dukkan zuriyarsa. Shi ma Salisu Gazara, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, inda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ka albarkaci zuriyarsa, Allah ya dafa masa, Allah ya tsaya masa, Allah ya taimake shi, Allah ya masa tsawon kwana. Allah duk inda ya shiga Allah ya sa ya shiga lafiya da lafiya. Allah ya kumbura arzikinsa. Waɗanda suka zo wajen wannan maulidi, Allah ka wadata su da arziki, Allah ka wadata mu da lafiya, Allah ya tsaya mana, Allah ya taimake mu. Kowa Allah ya kai shi gidansa lafiya. Magabata da suka rasu wannan gida, Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Magabata da suka rasu wannan unguwa, Allah ka san su, ka san sunayensu, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Masu fama da lalurori a jikinsu na rashin lafiya, albarkacin wannan haihuwa na manzon Allah, wannan kirari da aka yi ma annabi, Ubangiji Allah ka ɗauke musu dukkan cututtukansu, Allah ka ɗauke musu dukkan cututtukansu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu gamawa lafiya, Allah ka wadata mu, Allah ka azurta mu, Allah ka taimake mu. Kowa da abin da yake nema a gurin Allah, Ubangiji Allah ya sauka mana da jaba. Albarkacin darajar mu mai tsayuwar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka, inda muka tsaya haka Allah ka maimaita mana shekara mai zuwa mu tsaya haka. Kowa da abin da yake damunsa Allah ka biya mana, Allah ka ɗauke mana talauci, Allah ka ɗauke mana rashi, Allah ka ɗauke mana damuwa, Allah ka ɗauke maka dukkan abin da yake damun musulmi gaba ɗaya. Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yafe mana kurakuranmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Malam Muhammad Muhtar da suke ta ƙoƙari da Sheikh Malam Salisu Gazara da Sheikh Malam Isa Dogon Bauchi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya lutufa muku, Allah ya dafa muku, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku juriya da haƙuri na jagorancin waɗannan bayan Allah, albarkan manzon Allah. Sarkin malamai Allah ya ƙara lafiya, mai albarmar zama Allah ya ƙara lafiya, Allah ya suturta Allah. To alhamdulillahi, to alhamdulillahi, Allah muna roƙon kai biya mu kowa buƙatarsa, ya kai kowa gidansa lafiya. Saboda haka dama daga shehi namu wanda ya gabatar da wannan karatu, za a gabatar da Sheikh Malam Salisu Gazara sahibul karamati, bawan Allah matashi mai ilimi, mai hikima, mai basira, mai cikakken lafiya. Duk inda aka gayyace sai ya je wurin, ko da kuɗin gayyata ko ba kuɗin gayyata sai ya je. Annabin kawai ke ma aiki. To Allah ya saka mai da alkhairi. Saboda haka shugaban taro ya ce a gabatar da shi, amma akwai Sheikh Malam Muhammad Muhtar, a ka'ida tun da aka je shi ake ba ya gabatar da kayanmu, ba kayan shi ba. Idan muka ce kayan mutanen Dogon Bauchi ne bai yi ba, ba kayan mutanen Marmarin, kayan mutanen Zariya ne gaba ɗaya. To kafin a gama a ba Sheikh Malam Muhtar, shugaban taro ya ce za a ba shehi shi ma yi mana addu'a ya rufe wannan tsayuwa a gaban manzon Allah. Domin isa ikon Allah muna roƙon Allah, Allah ya dafa maka, Allah ya suturce ka da kai da babban halifanka Sheikh Malam Mustapha Auliya. Allah ya cikin iyayenku, Allah ya gafarta muku, Allah ya ƙarfi bayan ku, Allah ya azurta ku, Allah ya wadata ku, Allah ya ɗauke muku talauci da damuwar ɓacin rai, mu ma ya ɗauke mana talauci da damuwar ɓacin rai. Alhaji Musa Mulki, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya tsaya maka, Allah ya taimake ka, Allah ya ɗauke maka dukkan damuwa, Allah ya suturce ka, Allah ya cikin iyaye, Allah ya gafarta musu, albarkacin Tijjani. Shi tafaddal, bismillah.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وفردنا وأبنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وعاصنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.